بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka masu kallon wannan tasha tamu na Africa TV 3, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kara haɗa mu a cikin wannan shiri da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi wannan wata mai falala, watan azumin watan Ramadan, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukan mu na lada a ciki, kuma ya gafarta mana zunubanmu da mu baki ɗaya. Kamar da muka saba kullum tare da baƙonmu shine Malam Usman Abubakar. Muna muku marhaba da zuwa a cikin wannan shiri kuma malam.
To malam, sannun mu dai.
Sannu sannu malam. Gaskiya an yi bayanai da yawa, da fatan dai Allah ya ba da ikon yin aiki da abubuwan da aka yi magana, kuma Allah ya ba da ladan abubuwan da aka yi magana a kai.
Amin, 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 amin.
Akwai wasu abubuwa malam
Mm.
wanda idan mutum yana azumi ba a ce yin su zai ɓata ma mutum azuminsa ba, amma in dai mutum ya ci gaba da yin su, su kaman hanya ce wadda za su sanya mutum ya zamanto idan ya bi shi zai iya kai shi wurin azuminsa ya zamanto babu.
Mm. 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 Mm.
To shine muke so wa'annan abubuwan da suke yin wa'annan abubuwan dangane da musulmi wanda ke samunsa ya zamanto mu yi magana a kai, ko da kaɗan muka ɗauko daga cikinsu wa'anda abubuwa ne ba a ce haramun ne yin su ba.
Mm. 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 Mm.
Kusan wasu maluma suna ce su makruhai ne, abubuwan da aka ce makruhi ne yin su.
Eh. Mm, mm, mm.
Kenan duk abin da aka ce haka kenan idan mai azumi ya ci gaba da yin su tana yiwa zai iya shige ma iyaka ya zamanto ya faɗa cikin abin da aka yi hani akai ko ya ɓata mara ma azuminsa.
Faɗawa cikin
To shine muke so mu yi ɗan bayani akan su insha Allah yau.
Haka. Na'am. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda ka ambata Malam Adam, lalle malamai sun yi bayani akan abubuwan da ake ce masu makruhatu siyam, abubuwan da aka ƙi mutum ya aikata. Domin in aka ce makruh, makruh yana daga cikin hukunce-hukunce na ainihin ahkamut taklifiya wanda yin shi ainihin ba a ba wa mutum laifi, amma barin shi shine aula, barin shi yafi. To akwai wasu abubuwa da malamai suka ambato na cewa lokacin da mutum yake azumi ya guji wa'annan abubuwan. Yawanci ana so mutum ya guje su ne saboda mai rufe ƙofar, saboda in suka yawaita za su iya kai shi ga ɓata azumin shi.
Ɓata azumin shi.
Shine. Daga cikin abubuwa da yawanci malamai suke ambata waɗanda suna daga cikin makruhatu siyam shine abin da ya shafi gefen alwala. Idan mutum ya zo yin alwala, akwai wasu gurabe da ruwa yakan iya tafiya har cikin makosar ɗan adam, musamman baki da kuma hanci. Baki wajen yin ainihin kurkuren baki, sannan kuma ainihin hanci wurin shaƙarwa. Ana so mutum ya lura su wa'annan kyautata kurkuren baki da kuma shaƙarwa, mutum ya shaƙarwa da kyau a wajen azumi abu ne da ake so. Amma a cikin azumi, saboda saddan a kora ƙofar kar ruwa ya shiga inda ba a so ya shiga, wanda zai kai ga ainihin ɓacin azumi, sai aka ainihin hana mutum ya kai makurayi wurin kurkura baki ko kuma wurin shaƙarwa saboda kan ruwa ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da abin da ya shafi shaƙarwa, yake cewa idza tawadda'ta fa asbigh alwudu, ma'ana idan ka tashi yin alwala ka kyautata wannan alwalar. Wa khallil bainal asabi', sannan in ka zo wurin wanke hannu da wurin duk inda yatsu suke, sawa'un a kafa suke ko a hannu, ka tsitsefe wa'annan yatsu. Sai ya ce wa baligh fil istinshaq, ka kai makura wurin shaƙarwa, ma'ana ka shaƙarwan sosai. Sai ya ce illa an takuna sa'iman, sai fa idan kana azumi. Ma'ana kaga shari'a ce mutum ya shaƙarwan, amma da aka zo maganan azumi sai ce a'a, a bari.
Ƙwarai.
Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan maganar? Saboda rufe ƙofar kar mutum ya kai makura wurin shaƙarwan, ruwan ya wuce ya je ya shiga inda ba a so ya shiga.
Ƙwarai.
To haka wannan kuma kiyasan alal ala akan istinshaq, shi ma wurin ainihin almadmada, shi ma mutum ainihin kar ya kai makura wurin kurkure baki, domin ruwa zai iya Ainihin wucewa ya kai maƙosa. To kaga wannan malamai suna rubuta shi daga cikin abin da suke makruhat ko kuma abin da aka ƙi, ba a so mutum ya yi hakan ba in yana azumi, ma'ana kaiwa makura wurin kurkura baki ko kuma shakarwa. Akwai wasu abubuwa bayan wannan. Na biyu daga cikin abubuwan da malamai yawanci suke ambatawa dangane da abin da ya shafi makruhat siyam shine abin da ya shafi zakkewa iyali. Idan muka ce zakkewa iyali, ba ma nufin ainihin jima'i ko kuma abin da yake kama da haka. A'a, a wasanni, musamman kuma abin da ya shafi sumba ko kuma abin da aka fi sanin shi da kiss. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, yawanci za mu ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kasance yana yin yakan sumbanci matansa ko da yana halin alwala, kuma ya je ya yi sallah. Duk da Aisha da ta rawaito wannan hadisin sai ta ce walakinnahu amlakakum li'irbi, sai dai ya fi ku ainihin riƙe ainihin kansa dangane da abin da ya shafi sha'awa.
Ta ce kana amlakukum li'irmi.
Me yasa aka hana ko kuma ya zanto makruhi mutum ya sumbaci matarsa a lokacin da yake azumi? Ba wai haramun ba ne gaba ɗaya, to amma abin da ake jin tsoro shine yawa, kar ya je ya yi wani abin da zai tayar motsa masa sha'awar da zai je ya fada a cikin haram.
Tsoron faɗa a haram.
Kuma ba abin mamaki ba ne fa, ba abin mamaki ba ne.
Ƙwarai.
Akwai sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya manzon Allah, ni fa kafara ta kama ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, me kai? Ya ce na fada wa iyali na alhalin azumi. To kar mutum ya ɗauka cewa wai abin ba zai faru ba. Daga irin wayannan muqaddimat din wallahi sai kaga wani
To ai shi shaiɗan ƙoƙari yake duk lokacin da tun za ga abun da ma bai kai ya kawo ba, zai ƙoƙari ya yi ta sanya ma mutum har abin ya shige iyaka.
ya wuce ya kambama ma shi, ya girmama shi sosai ma kuwa.
Tunda da yawa ma za ka samu wasu maluma, kamar misali a wannan gari da sauransu, suna ce tambayoyi na yawan zo musu a cikin watan Ramadan akan cewa malam ni na afka ma iyalina, me zan yi? Malam na afka, akan cewa duk maluma suna iya ƙoƙarin su akan cewa duk wani hanya faɗakarwa, cewa duk wani hanyar da zai kusantar da mutum dangane da wannan abu, idan ka san baka iya kiyayewa, kawai ka nisanci abu, domin baka san yadda abin zai zo maka ba.
Wurin faɗakarwa. Jayyid.
Saboda haka sai gani duk da haka kuma wasu ba sa jin maganganun maluma, zai je daga wasa kawai abin sai gani kuma an shige iyaka.
Sosai sosai. Shi isa malam wasu malaman suke mura'atin masu tambaya. Mai fatawa idan aka zo maka da irin wannan fatawar, misali mutum ne ya zo ya yi tambaya, shin zan iya sumbantar matata a lokacin da nake azumi? To ya kamata mai fatawa ya kalli shi mai tambayan tukunna.
Ƙwarai.
Idan shab ne nashid, ma'ana saurayi ne matashi yana jin kansa, to gwamma a masa fatawar cewa kar ka yi.
To matsala idan ya kira a waya, ya za a gane wannan malam?
Za a iya to shi ne kuma to kila sai ka kitanta kawai da yanayin maganarsa ko kuma wani abu mai kama da haka.
Eh. Eh.
Amma dai idan mutum na kallon wanda ya yi wannan ɗin, min babu wannan shi mai ba da fatawa ya kalli mai tambayar, domin hukunci yakan iya canzawa tsakanin wannan da wannan. Domin ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nafsir mas'ala, wannan ya zo ya yi tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ba laifi, wannan kuma ya zo ya yi tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa karkai.
Kar ka yi.
To kaga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ba laifi, ta yi dattijo ne wanda sha'awar shi ba a tunanin cewa zai iya fadawa zuwa ga abin da zai iya warware masa azumi, ko kuma ya fada da abin da zai kai shi ma ga yin kafara, ba ma warware azumin ba. To amma shi wannan shab ainihin matashi shine ake kallon cewa in yayi hakan to ba zai tsaya, ta yiwu ba zai tsaya a nan ba, zai wuce gona da iri.
Yeah, gona da iri.
To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dakatar da shi wannan shab, ya hana shi gaba ɗaya, shi kuma wancan tsoho sai aka ba shi dama. Kaga wannan lura da ainihin halin wanda yake neman fatawa, sai ka kalli halin shi sai ka ba shi amsar da ta dace da shi, domin ba kowace ansa ba ce take dacewa da kowane irin mutum.
Halin mai tambaya.
Wannan za ta iya dacewa da shi, wannan kuma ba za ta iya dacewa da shi ba.
Ƙwarai.
To kaga yana da kyau mu nisanci irin abin da ya shafi ainihin sumba ko kuma wani wasanni da mata a lokacin da mutum yake azumi. Kuma wannan abin ba wai maza ba fa, har matan ma. Kar mace ta ji an ce a'a namiji ake ta magana sai ta ce to a ni zan iya. Ita din ma abin da hukuncin duk ɗaya ne, yanda yake kan namiji haka yake kan mace wannan.
So,
To kaga wannan abu na biyu kenan da za muke malamai suke gwada cewa wannan abu makruhi ne mutum ya aikata shi a lokacin da yake azumi, saboda su rufe masa ƙofa kare je faɗa abin da yake haramun, ba ma haramun ba kuma a sake biyo shi bashin ma sai yayi kafara. Allah ya kiyashe mu.
Amin, amin, amin.
Abu na gaba wanda za mu iya ɗorawa akan abubuwan da suke makruhat, an ƙi mutum ya aikata su a lokacin da yake azumi, wannan ya fi shafan mata.
Ya fi shafan mata shine abin da ya shafi ainihin wajen girki. Yawanci mata, Allah ya saka musu da alkhairi, su suke mana hidima.
Gaskiya domin wallahi za ka ga cewa cikin wallahi
Yanzu a irin wannan lokacin zaka samu dukansu mashagulin suna ta aiki.
yanzu ko ya zamanto suna mashgulin ko ya zamanto yanzu an gaji tun bayan azuhur, bal wasu wallahi malam tun da safe za a yi wanke-wanken kwanonin da aka amfani da su jiya da dare.
Ai sosai, saboda an gama yanzu. Sosai sosai sosai.
Sannan an gama wannan wanke-wanke a je a yi shiri, sannan a zo a kara kuma fara wani aiki na dafuwan da za a yi a yau.
A yi shirin.
Yanzu haliyan tana duk sauran ma masu kallon mu yanzu tana ma an gaji, an zamna yanzu kuma ana son kuma 'ya'ya da miji da sauransu su buɗe abin, su buɗe baki kuma da sauransu.
Sosai sosai. Eh, sosai. Eh, a zo a ci abinci.
Saboda gaskiya wannan aikin da suke ba ƙaramin jihadi ba ne.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Wallahi duk lokacin da ya zama to irin wannan ayyuka shine maluman ke ce in dai mutum kuma ya ƙara da kyautata niyya zai samu lada akai.
Sosai ba kuwa.
Yadda shi namiji aka ce duk abin da ya ciyar da iyalinsa, har ma abincin da yake ba iyalinsa da hidimar kawo musu da yake yi, ya zamanto kamar sadaka ne yake musu.
Sosai.
To haka ita ma mata inda ya zamanto wannan ayyukan gida da gyara da sauran da take, in ta kyautata niyya to in Allah ya so da wannan aikin bai zuwa banza. Ga ladan azumi kuma ga kuma me yake da suna ladan wannan aikin da take.
Ai malam. Sosai, ladan wannan aikin da take yi. To kaga mata yawanci su ne harkar abinci take hannunsu a gida. Wurin dafawa nake nufi, na ce harkar abinci dafawa.
Dafa suke kawa.
Kawowa maza su ne, kar wani namiji ya ce a to tunda an ce harkar abinci yana hannun mata to su za su je su kawo.
Eh.
To kaga mun shiga wannan harkar dafawa, dole in ta zo dafawa kila za ta ɗanɗana ta ji gishiri ya yi ko bai yi ba, ya wuce bai wuce ba. To irin wannan in akwai buƙatuwa akan wannan na ɗanɗanawan, babu laifi don ta ɗanɗana, kar ya wuce kuma in an ɗanɗana ai a furzar da shi.
Na ɗanɗano. A idan ta ɗanɗana ɗan gishiri gishirin za ta haɗiye shi ne malam ko za ta tofa?
An ta haɗiye shi kuma ai an samu matsala.
A na zata kamar idan ta ɗanɗana wannan gishirin kawai sai ta shige da shi.
An ta haɗiye shi an samu matsala ai wannan. In ta haɗiye, in ta ɗanɗana ta ji yadda take so sai ta ainihin tsittar da abin da yake kai wannan. Kamar yadda Sheikhul Islam ya yi ambaci wannan a cikin littafin shi na ainihin Majmu'ul Fatawa, yake gwada cewa makruhi ne ɗanɗano idan babu haja, ba a buƙatar haka.
Kawai ta yi ta buɗe lidda tunda an ce ya halitta a ɗanɗana ɗan minti ɗaya ta yi ta ewa.
Eh, haka kawai, shikenan kawai sai ta ɗauka a buɗe yake duk bayan minti 2 bari ɗanɗana in ji miyan nan yayi, duk bayan minti
Eh. To irin wannan kuma sai ganin ba Allah ya gyara ba ɗan gishiri gishirin nan da zai saura sai a ɗan haɗa shi da yawu kawai a haɗiye.
duk. To ka gani sai duk ya tafi. To kaga irin wannan kuma gaskiya in ka kalli wa'annan makaruhat ɗin ko kuma abubuwan da ake ce musu an ƙi mutum yayi, duk ana tattare ka ne fa kakka je ka faɗa cikin abin da zai warware maka azumin ma gaba ɗaya.
Gaskiya. Ƙwarai, ƙwarai.
Ana tara wannan ƙofar ne, duk da a buɗe take ƙofar, amma ana rufe ta ne saboda kar mutum ya je ya faɗa cikin abin da yake ainihin kuskure ne wanda zai iya warware masa azuminsa. To kaga wannan yana daga cikin abubuwa da malamai shi ma suke sanya su dangane da abin da ya shafi makruhat wanda aka ƙi mutum ya yi aikata su a cikin azumi. Ban sani ba ko muna da lokaci za mu iya ƙarawa.
To gaskiya lokacin da ya dama ina da niyyar ma zan tsayar da ku tunda ana nuna mana lokaci yayi. Gaskiya mun gode kuma Allah ya saka da alkhairi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala dukkan wani abin da zai zamanto hanya ce da za mu bi shi ya ɓata mana azumi, Allah ya kare mu daga gare shi, kuma Allah ya kiyaye mana azumin mu, kuma ya ba mu ladan azumin da muke yi da mu da ƴan uwa masu kallon mu gabaki ɗaya.
To shikenan. Amin. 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 Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Ƴan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, a nan za mu dakata tun da lokaci yayi na ƙarasa shirin, kuma lokaci yayi na shan ruwa. Saboda haka za mu bar ku ku ɗan huta kaɗan don tanadin shan ruwa. Da fata Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukan ga da muke na watan Ramadan da azumi da kuma hidindimu da kuma ibadun da muke da dukkan wani ayyuka da muke na lada. Allah subhanahu wataala ya sanya mana shi a cikin mizanin ayyukan mana lada. Duk wani abin da zai kusantar da mu da abubuwan da Allah ya yi hani ko Allah baya son su ko wani zunubi, Allah ya nisantar da mu da wannan abun, kuma ya kare mana azumin mu, kuma ya sanya mu daga cikin waɗanda za a gafarta musu zunubansu a cikin wannan wata mai falala.
Amin. Amin. Amin.
Anan za mu dakata sai zuwa shiri na gaba insha Allah.
Amin.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.